Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake yanka hijab gown. An yi ta tambaya, an yi ma wasu bayani, wasu sun gane, wasu ba su gane ba. To insha Allah yanzu dai gamu da sabon bidiyo yadda ake yanka ita wannan hijab gown, amma ba yankawa za mu yi ba saboda ba ita zan yi ba, kawai dai zan zana ne in zana muku yadda ake fitar da ita. Bisani in ci gaba, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel albarka, muna roƙo a danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a danna mana liking, a mana sharing idan ana jin daɗin abin da muke yi. Sannan masu neman mu a WhatsApp group da kuma Telegram saboda koyo ko neman ƙara ƙwarewa akan harkar ɗinki, sai a neme mu a 07063797571. Sannan yanzu muna koyar da ɗinki complete a online, amma bisa sharuɗa da muka sa na cewa dole sai akwai keken ɗinki, kuma sai an iya sarrafa wannan keken ɗinkin, ko kuma kila ma shi zama da cewa idan an ɗan yanka miki kaya ko an yanka maka kaya na yara, kila kana iya haɗawa. So idan kana iya wannan, ko da za ka haɗa, kila ka haɗa bai daidai ba, kila nan ya bai dai haka dai kawai dai, in dai ka iya saka tela, ka iya ko kin iya, idan zare ya kaci ga tela za ki sa ki ɗan dai sarrafa telan, ki ɗan yi wasu abubuwa sun yage. To idan dai an iya wannan, to sai a neme mu a lambar da muka faɗa, sai a ji tsare-tsaren mu yake, sai a fara koya. So yanzu za mu je kai tsaye cikin bidiyon da muka ce za mu yi, sai a biyo mu cikin bidiyon a ga yadda abin zai kasance. Yauwa, na ce ba yankawa zan yi ba, kawai zan zana ne ku ga yadda abin yake. Ina cewa ita wannan riga za a farko za a ɗibi atamfa. Idan da atamfa za a yi, za a ɗibi atamfa yadi 4 ko yadi, a ɗibi atamfa yadi 4 ko yadi 5, ya danganta da girman wacce za a yi ma. Kila maybe duk wacce girmanta yake irin 56, 55, 57 zuwa 58 ma kila, so maybe yadi 4 zai musu, wasu kuma ba zai musu ba. To ya danganta dai. Wanga dolphins ne zan yi amfani da shi, satin ne ko dolphins. To kun san satin da atamfa ba girman su ɗaya ba, amma dai satin ne wannan yadi 4, satin ne yadi 4. Da shi za a yi amfani wajen yanka ita wannan riga ta hijab gown da aka fi yawan tambaya a cikin group ɗinmu, da kuma dai kuma ana yawan tambaya akan ita wannan riga. To sai a biyo mu. Yanzu misali wannan yadi na yadi 4 ne, yadi 4 shine a nan, na lankwasa shi gida biyu. Kun gani ko? Kun ga yadi 4 ne, yadi 4, 4 yards. To bayan ya lankwasa shi kamar haka, idan atamfa ce ita ma an lankwasa ta kamar haka, dole zai zama da cewa ita wannan riga ɗin tana da ƙari, tana da ƙari a gefe ɗaya. So bayan an muna yawan cewa yadda ake yanka hijabi, yankan hijabi, yankan hijabi, haka za a naɗa atamfar ko yadin ko me za a yi, yankan hijabi haka za a yi. To in kun kula, idan za a yanka hijabi haka ake naɗa atamfa ko ya haka ake naɗa yadi ko ya za a yi haka ne. To yanzu bayan da haka, nan ba baki, nan baki, ga nan baki yadi 2, a wancan gefen ma bakin yadi 2, a nan ma bakin yadi 2, amma nan ba baki ko kuma nan ba yanka. To inda babu yankan shi za a ɗauko, misali daga nan a ɗauko shi kamar haka, sai a zo a lankwasa, a yankan hijabi kenan. Kun gani ko? Kamar haka. Wannan shine yankan hijabi kamar yadda kuke gani. Kamar kusan yanzu inda hijabi za mu yi, kawai za mu ƙaro shi, za mu fitar da kai a can, shikenan kawai mun yi hijabi. To ba hijabi ba ne, Amma wannan shine yankan hijabi. To kun ga haka da an yi wannan shikenan sai ƙari. Wannan kuma kyalle biyu ko, to dole za a yi ƙari. To idan wacce za ku yi tsawon na da yawa, to kila ƙarin zai yi yawa. Idan misali bari mu ɗauki measurement wadda za a yi ma tsawon ta 58, saboda mafi yawan mata measurement ɗinsu 58 ne. Dogayen mata 58, 55, 57, 57. Duk wacce ta haura wannan to ta yi tsawo da yawa, tsawon ya yi yawa sosai kenan. Amma mafi yawan dogayen mata wannan shi ne measurement ɗinsu. To yanzu za mu yi amfani da measurement ɗin wacce take 58. Idan kila ku naku 55 ne, to kuna iya sai ku bayan kun yanka a yadda muka auna, sai ku dawo ku rage rigan har ta muku daidai yadda kuke so. To yanzu za ta zama amfani da mai tsawon wacce take 56. Farko abin da za a yi, za a fara ɗebe kai wajen da za a yi yanka wuya da shoulder. A nan kenan. A nan kenan ko? To yanzu a nan yanzu a nan kamar haka za a auna kamar inci, ya danganta da girman bust ɗin wacce za a yi ma ko faɗin kafaɗarta. To misali za mu ɗauki kafaɗar mai 18, ga nan inci 9 kenan, gida huɗu shi ne 18 ko? To sai a ja layi. Kun ga an ja layi, wannan shine ya zama kamar shoulder kenan na ita wacce za a yi ma ɗin. Kun ga nan ya kasance nan inci 10, tsawon inci 10. To shi ma nan tsawon sai kasance kamar inci ba 10 ba, nan da inci 10 ɗin dai kawai za a ja layi ya fita tsaye, ya fita tsaye. To wannan kamar shine shoulder, wannan kamar shine shoulder, shine kafaɗar kenan ko? To sai a zo wuya, za a auna kamar daga nan zuwa kamar wuya, ba sa faɗi wuya inci 4, ga inci 4 nan, kuma sa faɗi wuya inci 3 da rabi, ga 3 da rabi. Sai mu sa zurfinsa kamar inci 5, zurfinsa kamar inci 5, ko shi ma inci, mu sa inci 5 zai isa oke, ga inci 5 nan. Sai wannan gefen nan santa ɗin tsakiyar shi haka, shi kuma ana iya sa masa kamar inci 4 shi ma haka kenan. So kawai sai a zo a ja layi. So kun ga an fidda wuya, ga wuya ya fito. Saura mai saura hamata, hamata su kuma kawai za a ɗiba ne kamar haka. Hamata kun iya yanka hamata ko? Sai kawai a auna inci 8 kamar yadda muke yanka hamata, inci 8 kamar haka. Mu ɗebe, sorry, mu cire nan wanga layin, mu cire faɗin kamar inci 2 da ke inda za a fara hamatan, ga hamatan kenan. To in kana inci 8, da nace inci 8 sai zuwa 8 ɗin sai a ja layi kamar haka kenan. To kun ga wannan shine hamatan, kawai haka ɗaya za a yi daga nan ɗaya a ja layi a shi haka. Kun gani ko? Wannan shine hamata, wannan shine shoulder kenan. Wannan wuya, wannan hamata. Kun gani ko? Shikenan. Rigar ba ta da shape, kun ga ta kawai daga an yi wannan shikenan kawai an ƙare, sai kawai a ɗauke wancan gefe a yanko hannuwa kawai a sa. Idan kuma ana so a mata shape kamar wasu rigunan, to daga nan za a ɗauki shape ɗin kamar haka kenan, a tafi kawai sai a fita. Idan ana so a mata, a yi ta da shape ko makamancin haka. To wannan sama kenan yadda ake bayanin yanka yadda sama rigar yake. To kafin a yanka, kafin kuma wannan tawon, kun ga daga wannan ko, to sai a zo a cire tsawon riga. A cire tsawon riga, misali daga nan shoulder, daga nan shoulder za mu ja tip ɗinmu, za mu ja tip zuwa, kun gani yanzu ko, gashi yadda abin ya kasance daga can shoulder, kun ga gashi ga baki ɗaya tip ya shige. To yanzu wadda tsawonta yake 50, kun ga 50 nan, wacce tsawonta yake 52 gashi, wacce tsawonta yake 55 gashi, wacce tsawonta yake 58 gashi. In 58 ne kawai sai a yanke nan, ba sai an yanke ba, ƙari za a yi, za a ɗebo wani sauran cikin atamfa, za a ɗebo kamar misali ga 58 ɗin inda muke so, shi ya tsawon rigar mu, to shi sai 59 har layi. To kun ƙari da za a yi kenan daga nan wannan, daga wannan atamfa zuwa nan inci 11, za a ɗebo atamfa inci 11 gida biyu, ko yadi inci gida biyu, sai a aza a nan, sai a je ga tela a ɗinke shi. To da an ɗinke shi kenan kun ga tsawon ya zo. To sai a zo a yi ma ƙasan nan round.
Yadda za a ƙasan round daga can kai, yadda sun yi sauƙi. Kawai daga can sai a zo kawai tip, sai a buga ɗan da mutum. Kun ga daga nan sai a danne, kun ga sai a ja tip. Misali a ce tsawon rigar mu, kun ga tsawon rigar nan ko, to a ce kamar haka, kun ga sai a ja tip nan 60 60 60 60 60 60, za a ja 60 hannun. Kun gane ko? Hannun za a ja 60 ɗin. To haka za a yi, sai a kusan da za ku yi ku juya measurement ɗin ya zo nan. Ni ba yanka zan saboda ba rigar zan yi ba yanzu, ga ni zan yanka alkibba ne na ce, amma zan shigar da bayani a ciki. To wannan bayanin kenan, kun ga yadda ake ita wannan riga. Ina fata kowa ya fahimci duk ma wani abu da za a yi, ko style za a yi, ko me za a yi, nan za a zo. Akwai wasu da ake yankewa a sa yadi, bayan an cire ta gaban za a zo a yanke nan, misali daga cikin mutum sai a yanka haka, a zo a sa yadi. Yauwa, idan kuma ana so a mata zip a kuma shi kuma kawai haka za a yi a matsa haka. Kun ga ga shape ɗin zip ya fito. Ina fata an gane. Ba wai da haka ba, sai an raba. In za a mata shape ɗin zip, sai an raba ƙyallen biyu, sai an raba wannan ƙyallen biyu. In za a mata shape ɗin zip, sai an raba ƙyallen guda biyu, an yanke nan, sai a raba su biyu, guda ƙasa guda sama. Na ƙasan shi yawa, na ƙasan shi, na saman kuma shi kaɗan. To wannan shine bayanin yadda ake yanka ita wannan hijab gown. Ina fata wannan bayani ya gamshe ku. Insha Allah za mu je ga bidiyo na gaba. Assalamu alaikum, sai mun sake saduwa da ku a cikin sabon bidiyo na gaba.